Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabiya Uf. Da suna mu yau za yi magana akan wannan wayar da kuke kallanta, sunanta Redmi 4X. Akwai abin da ke faruwa akan ta kamar da kuke kallanta. Wannan wayar Google account ne akan ta, bypass ne akan ta. Ma'ana abin da zai baka mamaki, kaga MI ce dai amma Redmi 4X, to mafi yawanci zai mutane za ka ga ita MI ta fi MI account. Da abin mamaki kaga ka kunna MI, to amma kuma ga wai Google account akan ta. Na san da yawa wannan abin wannan bako ne a gurin mutanen da suke koyi flashing a cikin wannan channel. To saboda haka insha Allah, saboda kasancewa kwana biyu muna ta fama aikin da ya shafi kira a wannan dongle, kai ban fara ba ma ka aikin kira ka yanzu. To saboda haka mun kuma dawa Miracle Thunder Edition, zamu dan leka wani aiki, zan koyar da ku yadda ake cire Google account akan wannan wayar. Kun ganta, sunanta Redmi 4X, kuna kallanta ko? Redmi 4X shine sunanta, kuna kallanta. MI ce ga tana, kuna kallanta, Redmi 4X sunanta. Saboda haka kun ga misali abin da inda za ka gane cewa bypass ne akan ta. Yanzu misali gashi yanzu mun kunna wayar kamar kun ganta ta kawo, kun ga ta kawo ko? To inda za mu taba kamar haka mu wuce da ita, to za ta ce da mu "Choose language". Ga za ta ce ka zaɓi yarenka. In ka taba kamar haka wuce, misali za ta ce "Choose your wannan region", wato ma'ana kenan ka zaɓi choose your country, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To misali za mu zo mu zaɓi kalmar Najeriya, tunda ni ɗan Najeriya ne, sai mu zo sai mu zaɓi kalmar Najeriya kamar haka. Misali ne Najeriya, yawwa. To ga Najeriya misali yanzu na taɓa kamar haka, tunda ɗan Najeriya, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Ta ce da kai "Choose keyboard", misali sai mu taɓa kamar kibiya kamar haka mu da ita. Ta ce wannan miskifi misali kamar haka. To abin da zai baka mamaki, sai ka gama wuce komai da komai a jikin wayar, ka ji za ta wuce da kai ta kai ka gida. To amma kuma da ka ji sai ka ga ta da kai farko. Misali kun ga yanzu misali gashi tiren tiren dan fara aiki. Yanzu misali ga ta ce da mu all set. Misali kaga misali ta ce da kai ka taba domin ta wuce da kai. To kaga ta ce da kai "Setup complete". To amma abin da ya baka mamaki, kaga dole sai ka shigar da, ta ce da kai "To use this phone, you first have to sign in bonus Google account". Kuna kallo ko? Gashi misali ta ga maka cewa dai dole ita wannan waya baka ake ita ba sai ka saka Google account ɗinka a kanta. To mutane da yawa suna gamuwa da matsala irin wannan ta ɓangaren MI. To amma kuma abin da zai baka mamaki, sai ka ce to ya ake bypass na waya MI kenan? To insha Allah zan koya maka yadda zaka bypass na wannan waya 4X da Miracle Thunder Edition a cikin wannan bidiyo insha Allah. Amma ina so ka sani ta wannan wayar ba Qualcomm ce, to amma akwai abin da ake kira wannan test point wanda za a ce dole sai da shi sannan za ka yi wannan aiki. Don haka zan koya muku yadda ake nemo test point ɗinta yanzu domin musu da waya insha Allah. Ana flashing ya zama wajibi gare ka ka mallaki wannan abubuwa guda biyu wanda zan nuna kamar kuna kallon su. Dole ne gare ka kana flashing ka mallaki screwdriver, kuma dole ne wannan kana flashing ka mallaki fika, saboda ba wai iya mai gyara ne kaɗai zai mallaki wannan abubuwa ba. Wata ran a matsayin kana flashing dole sai kai ake da wannan abubuwan sannan za ka ga a cikin ka ta flashing. Saboda haka ake test point ba taɓa yiwuwa sai ka ɗaga cikin waya sannan za ka ga abin da ya kamata kai a jikinta. Saboda haka za mu zo mu ɗaga ita wayar tamu domin mu nuna muku inda aikin test point ɗin yake. Dole sai ka yi aiki test point a jikin wannan wayar sannan take wucewa. Amma ina so ka sani akwai abin da ake kira EDL cable, wato wani cable ne da ake aiki da shi wajen aikin flashing, wanda in Allah da kwana zan fara kawo irin sa, zan fara sai da shi, wanda za a ce in kana da shi ba kowace waya ce kamar test point ba, kawai akwai madani da ake dannawa a jikin sa kai tsaye kawai wuce jikin waya. Bari nuna ku ga me wannan EDL cable din before fara aikin test point din yanzu. Wannan abin sha kira ADL cable, kuna kallon sa ko? Wannan shine ADL cable da zamu zazzago shi, za ku ga ina da a cikin sa, kun gan shi ko? Akwai kan type C na ɓangaren Samsung kenan, akwai kuma kan Android kamar da kuke kallon sa. To shi amfanin ADL cable, idan kana da shi aka ce ka mallake shi, zaka yi aiki irin na abin da shafi Qualcomm, to babu ruwanka da cewa sai ka zo kamar test point. Majority ta a kowace sai mata test point take wuce. Amma shi yanzu nan kawai za ka ga madanni a jikin sa, wanda kana danne madannin haka da ka saka a jikin wayar, kawai kana zura a jikin wayar za ka kai tsaye hau, ba tare da ka danna komai ko kuma ka tsaya wannan danna madannin bolin ko wani abu sauransu ba. Wannan shi ake kira ADL cable. Kala biyu ne, akwai wanda yake zuwa da CM2, akwai kuma wanda yake zuwa shi kadai. Wannan shi ne wanda yake zuwa shi kadai din, wato wanda yake ƙaramin kenan. Akwai babban wanda yake zuwa kuma shi daban yake. Saboda haka yana da kyau matsayin ka na flashing kamar da wannan ADL cable, wanda kwanan zan fara kashin Allah da kun gan shi ko? Za ga cable ne, to amma kuma da madanni a jikinsa wanda za ta duk lokacin da ka flashing kawai sai dai ka danne waya kawai ka saka a jiki ka je kai aikin ka, ba ka tsaya da manyan test point da sauransu ba. Za ka ga yana zuwa da kai guda biyu, akwai na Samsung, akwai kuma na Type C da kai ba sai Samsung ba. Duk waya mai Type C kawai idan ka tashi kawai ka zo ka saka cable ɗin haka a jiki, kaga ta zama kan Type C kenan, kan Samsung, kawai sai ka saka ka je kai aikin ka. Wannan kuma shine kai na Android normal. Saboda haka wannan shi ake kira ADL cable.
Kasancewa ɗayan baya kusa da ni, amma insha Allah zan samu lokacin da zan yi bidiyon, zan dora muku gashi kuma wancan babban wanda yake da makunni a jikinsa, wanda za ga akwai makunnin Samsung, akwai na SPD, akwai na LG a jikinsa da sauran abubuwa. Amma gaskiya shafi wannan tsada, wannan da shine mai arha da an fara kawo kwanan nan saboda ƙananan masu flashing. Saboda haka wannan abin shi ya kira ADL cable, za mu fara kawo shi, ko kuma kana buƙatar sa zaka iya wannan kira lamba ta, sai mu sanya za a yi ka zo ka mallaki naka yanzu insha Allah. To wannan shi ake kira ADL cable. Saboda haka zan jan koya muku da aikin wannan din yake, aikin shi test point kenan. Misali wannan ita ce wayar ka, kuna kallanta, ita ce wannan Redmi 4X, kuna kallanta. To farko abin da aka fara a jikinta shine aka zo ka fara sa, zaka zo ka fara buɗe wayar kamar haka. Misali aka buɗe wayar kamar haka. Sai ku dan yaƙuri, za ku ga hannun na ya ɗan ɓaci, na ɗan yi aiki ne, za ku ga hannun na ɗan ɓaci. Ina wani aiki ne zaka na fara aikin flash, saboda na ga ina aiki ne kuma aka kawo flash ɗin wayar, na ga kamata a ce ne ita akan kyamara. Misali kun ga yanzu gashi kamar haka, kun ga yanzu mun buɗe wayar, to za ku ga akwai notuka a jikinta kamar haka. Kun ga notuka ko? To sai ka zo sai ka kwance notukan kamar haka. Misali ka kwance su ɗaya bayan ɗaya. Misali wanda kuke kula, za mu kwance notukan. Wato misali in ka ɗaga wannan shine cikin wayar, ina so ka sani sunanta Redmi 4X, kuna kallo ko? A cikinta za ka ga wannan shine injin ta, kun ganta ko? Wannan shine injin wayar. To idan ka kula sai ka ɗauko ita fikar taka kamar haka. Wannan ita ce fikar tamu, sai mu buɗe ta kamar haka. To da ita to za ka ga fikar tamu tana da baki guda biyu a jikinta. Misali haka wannan ita ce fikar tamu, haka ko? Akwai baki guda biyu a jikinta. To test point na wannan Redmi 4X, bari muku zoom in gan shi. Yauwa, an ka duba kusa da kyamarar ta, yawa za ka kusa da kyamarar ta akwai wasu madannai guda biyu a nan gurin, kana kallo ko? Wannan madannan, wannan ka gansu, ga kyamara, ga kwai a nan gurin, ga kyamara, sannan kuma ga wannan abu a nan gurin. To wannan hanyar guda biyu, waɗannan guda biyu, waɗannan, to su zaka zo ka haɗe su. Zaka zo ka samu wannan shine wuyan batirin ta, wannan shine kan batirin ta, kuna kallo. Sai ka zo ka fara cire kan batirin kamar haka, shi ka faɗa kan batirin, kana kallo, sai ka mai da shi kamar haka. To da bacin ka mai da kan batirin, to sai ka zo kusa da kyamarar kamar da muku magana ɗazu, sai ka zo sai ka haɗe wannan wayoyin haka, wannan ɗin guda biyu, wannan hanyoyin guda biyu, wannan hanyoyin guda biyu, kun gansu kusa da kyamara. Waɗannan hanyoyin guda biyu su zaka haɗe da fika kamar haka, danne su.
Na san kun gane aikin yake. To saboda haka bacin ka danne su ɗin nan, wannan gun shi ake haɗawa lokacin da za a aikin. Saboda haka yanzu za mu je mu aikin tare da ku a aikace don ku gane me abin yake nufi. Za mu je yanzu mu buɗe Miracle Thunder Edition don mu je mu scanning port, sai mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah.
Wani hanyoyi zaka bi idan zaka yi wannan aikin? Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle Driver, wannan ita kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle Thunder Edition ɗinmu. Sai mu buɗe ta kamar haka, sai mu da kira akan ta. Bayan mun taɓa, akalla ba kasara ba za ta kamar sakan 30 tana searching, to sai mu za ta buɗe. Bayan Miracle Thunder Edition ta buɗe maka, to ka san tana da gidaje kala-kala a cikin ta. To wannan gunda aka ce da kai Qualcomm ɗin, kun wani gun an ce da kai Qualcomm, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo gunda aka ce da kai, kaga in ka taɓa shi, bacin ka taɓa Qualcomm, za ga kasan sa akwai unlock, akwai repair, akwai flashing, akwai kuma read slash wannan format flash ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ka ga daga nan gurin, za ka ga daga nan gurin, za ka ga misali kaga an ce da kai port a nan gurin, za ka ga akwai brand, akwai kuma port a gurin. To wannan gurin aka ce da kai port, ko da ka taba za ka ga babu komai a gurin. To kun ga misali yanzu mun taba shi, alamun na cewa ita wannan wayar tamu bata hau ba kenan.
Zan je mu ɗora ta yanzu haka, sai mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah.
Misali kun ga yanzu mun buɗe cikin Miracle Thunder Edition ɗinmu, to amma kuma za ku ga wannan mun yi scanning na port amma babu abin da ya zo gurin. To sai muke so yanzu mu ɗora ita wayar tamu domin mu zo mu fara wannan aikin yanzu insha Allah. To abin da aka yi a nan gurin shine zaka zo wannan sai ka haɗe hanyoyin kamar haka. Misali kuna kallo ko? Suka haɗe su kamar haka. Bacin ka haɗe su, suka ɗauki cable ɗin naka, suka saka a jikin wayar kamar haka. To kun ga yanzu haka ɗin da na wannan da na haɗa ɗin haka, kun ga yanzu gashi na danne shi. Kar ka bari, kar ka kuskura ka bari ka ɗaga, ka bari hanyar ta rabu. In ta rabu ko ka saka a can ba komai ba. Ka tabbatar da cewa nan gun ya danne sosai, saboda idan bai danne ba, idan ka tashi zara cable ɗin, ko ya goce, ko ya wannan hanya ta goce, to.
To baka sani ta wayar ba ta kan kwamfutar ba. Dole sai ka samu ka tabbatar nan gun ka danne sosai, inda za su ko da ka tashi saka cable din wajen saka wayar, ka samu ka danne ita wannan wayar kamar haka, sai ka saki cable din haka a jiki. Saboda idan ka shi sa nake cewa da kai tun ɗazu, idan ba za ka iya ba, to kai ka fara riƙe gurin wannan din, wannan gurin test point din, sai ka danne wayar taka, ka kira wani ya zo saka maka cable din haka a jiki. Saboda haka ina so ka sani, sai ka fara haɗe hanyoyin tukunna, ka haɗe su kamar haka, sannan ka tabbatar wayar ba ta motsi ba wajen saka cable din. In aka ce wajen sakawa, ka zo wajen sakawa aka ce wannan hanyoyin hannunka ya goce haka, in hannunka ya goce haka, ma'ana ita fikar ta saka daga wannan hanyoyin, to fa gaskiya ba wannan abun ba zai yi ba. Sai ka sake zara cable, ka daga wannan wuyan batiri, sannan zaka zo kai abin. Ko da a ce ba ta hau ba, sai ka zo ka daga wuyan batiri, sannan ka sake mai da shi, sannan ka zo ka sake haɗawa, ka sake sakawa a jiki, sannan za ka ga ta hau. Saboda haka da Allah ku gane abin da nake koya muku a jikin aikin, saboda in ka kuskure kaga bai maka daidai ba, ka ga kamar ni ne ban koyar da kai daidai ba. Ka tabbatar da cewa lokacin da aka yi aikin sai ka fara daga kafa batiri, sannan misali za mu canza kamar haka, sai ka cire cable ɗin kamar haka, sai ka dan kaga kafa batiri, kaga mun daga ta kamar haka, to sai ka mai ita haka, sai ka danne. Idan ka danne, sai ka fara sai ta hanyoyin na wannan EDL cable ɗin kenan, sai ka danne waya sosai, nan ma suka danne shi da hannunka saboda maganin ka ta goce, sai ka ɗauka, sai ka zo ka saka cable ɗin haka a jiki. To saboda haka yanzu gashi na gama saita, kun ga aiki na bai motsi ba, kun ga na hada ba tare da wayar ta motsi ba. Zan je na saita wayar ta a jikin kwamfuta, sai mu zo mu yi aiki insha Allah. Yanzu haka mun saka wayar tamu a cikin test point. To ba su mun saka test wayar tamu, sai mu zo mu taɓa kamar port. Kun ga yanzu gashi Qualcomm ta zo nan gurin. To na hanyoyi zaka buɗe maka wannan wayar bypass? Abin da zaka yi shine zaka zo gurin da aka ce da kai wannan factory reset ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka zo gurin da aka ce da kai ga wani guri an ce da kai save mode ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, zaka ga an ce da kai FRP method 1 ɗin nan, wannan gurin aka ce da kai FRP method 1, wannan gurin kenan, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ga wani gurin an ce da kai start button, sai mu taba shi kamar haka. To idan ka taba shi, za ta ce da kai loading boot din, za ta ce da kai tana loading na boot din kenan, suka jira ta loading kamar da kuke kallo. Kun ga gashi za tana tafiya a nan gurin. Wato yanzu gashi ta ce da kai done, ta ce da kai done, ta ce da kai removing account lock. Gashi ta gama, ta ce da kai done, alamun cewa ita wannan wayar ta gama FRP din kenan. Saboda haka za mu je mu kunna wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, ita wayar tamu ta gama. Kun ga zaman je a cikin lokacin daɗin tamu mun gama yin bypass na waya. Bacin mun gama, suka cire wayar daga cable, sai mu kunna ta kamar haka. Misali wannan shine mu kunna wayar, sai mu kunna ta kamar haka. Kun ga gashi misali mun kunna wayar, gashi ta kawo. To basan ta kawo, sai mu jira ta gama searching, sai mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah. Yanzu gashi mun kunna wayar tamu, za ta yi searching akalla ba ƙasar ba, za ta maka kamar wata takan yi kamar minti 5 kafin ta buɗe. To amma saboda mu yanzu muna yin aiki ne, ba za mu bar ta wannan mintunan ba, sannan za mu zo mu wuce da ita. Ko da a ce ka wannan ka gama flashing din, inda ka ga dan wannan dan gurin suna tafiya, gashi ga gurin da aka ce ka Android ɗin nan, za ga wasu abubuwa suna dan tafiya daga nan ƙasa kenan, za ga tana yin motsi. To idan ka ga wannan gun ba sa motsi, to shine hankalinka zai tashi na cewa ita wayar siya mata wannan repair FS. To saboda haka yanzu gashi da wata mu ta buɗe, to sai mu taɓa ne kamar haka. Kun ga da zai bata wuciya. To yanzu na tabbatar insha Allah tunda mun gama wannan aiki za ta wuce yanzu da yadda Allah subhanahu wataala. Yanzu gashi wannan mun zo gun da za ta yi mana bypass din, ta su da mu choose your country, ma'ana mu zaɓi ƙasar mu kenan, region din mu gashi za mu zaɓa. To tunda ni yanzu dan Najeriya ne, zan zaɓi kamar Najeriya. Misali zan zaɓi kamar Najeriya, sai mu taɓa kamar haka. Wasu mun taɓa, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar next, misali kamar da ta ce da mu ɗazu, sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar next. Misali kamar haka. Ta ce da mu sai taɓa new ɗin nan, sai mu taɓa kamar mu, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar all sets, sai mu taɓa kamar next. Misali sai mu taɓa kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamina, kun ga ɗazu idan muka zo nan gun ba ta wuce. To amma yanzu gashi alhamdulillah rabbil alamin mun gama seta daga kuma da komai. Kun gani ko? Yanzu ga shi tamu ta gama yin bypass kuma da kuma ya kammala ya normal. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake yin bypass na waya Redmi 4X kenan. Ka sani wannan test point da nuna maka, akwai wannan ita ma Redmi 3X, ita ma wani lokacin ba ta yi sai ka zo ka taɓa test point ɗin. Ita ma ta kusa da kyamara yake, saboda haka akwai mai wacce take kusa da kyamara, akwai kuma da yake can kasan ba ta yi. Saboda haka mafi yawanci Redmi 3X ita ma tana irin wannan abin, sai ka zo kamar test point. Akwai kala kala da suke test point, sun fi kala wajen 5,000 ma za mu ce, wanda sai da test point aikin su ke yiwuwa. Saboda haka zaka wata wayar zaka yi ka dora ta tana Qualcomm, har a MTK ma ana samun irin wannan manya-manyan wayoyi da ake na yanzu, wanda su ma wasu lokacin hatta easy bayan zaka musu sai ka yi musu test point sannan suke wannan aiki. Yanzu mun fara kawo ƙanan aika ne saboda kun san komai namu step by step muke mun samu, muna masa daga mataki zuwa mataki ne. To sai muka fara da ƙananan wayoyi, musamman irin wannan wanda sun fi addabar da yawan masu.
Da yawan masu flashing suna fama da matsala irin wannan. Za ka ga lokacin za a kawo maka ita aiki na wayoyi irin waɗannan, to amma sai ka yi sa kwamfuta suke hawa. To saboda haka yanzu na ba ku sata amsa. In Allah da in muka samu lokaci zuwa lokaci, za mu daga kawo muku test point nauyi kala kala, muna ɗora shi domin wannan mutane suna gani suna karuwa, saboda akwai irin wannan da yawa, musamman za ka ga irin su Huawei ɗin nan da irin su wannan Redmi ɗin nan, irin CMI ɗin nan da sauransu. To mafi yawancin su za ka ɗora su ga shi Qualcomm ne, ka danna volume ɗinsu na sama na rage ƙara na daɗewa, to amma ka ɗora su akan kwamfuta ba za su hau kai aikin da kake so kai ba, alhali kuma ga suna hau kwamfuta suna kuma da kuma normal. Wasu mutane in suka haka za su ga tunanin ko matsala daga USB ne ba aiki ko kuma wani makamancin haka. To wannan abubuwan rashin sanin ilimin test point shi ke sa mutum ba samun wannan kuɗi na flashing. Saboda haka wannan za mu fara kawo aikin test point insha Allah kwanan irin wayannan. Akwai su a manyan wayoyi, akwai su a ƙananan wayoyi. Saboda haka idan kana so ka dinga hutar da kanka wajen shan wahalar test point, to za mun kawo wannan EDL cable muna sai da shi, sai a haɗa maka da EDL cable ɗin da screwdriver da kuma fika, sai ka sai su a tare. Saboda haka duk wanda ke buƙata sai wannan ga lamba ta nan, sai in magana. Idan yana buƙata sai ya faɗi inda yake order, sai a kawo masa. Saboda haka mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka.